Bai isa ba ya hana maka wani abin da Allah ya nufaci ka da shi na alkhairi. To wani zai iya cewa za mu ga in mutum ya je gurin boka, a lokacin da ya je gurin boka sai ka ga wani abu ya same shi na alkhairin da yake nema. Wani kuma zai je gurin wani boka saboda wani abu na sharri, a lokacin da ya je gurin boka sai Allah ya ture. To dama Allah ya rubuta wannan abu zai same ka. Sai rashin haƙuri mutum ya ga kawai ya jima bai zo ba, shi kuma Allah ya riga ya rubuta komi yana da lokaci. Allah ya riga ya rubuta a lokaci da za ka samu, sai ka ga kawai ya yi jinkiri, sai ka je ka samu boka ko ka je gurin wani aljannu ko ka yi wani kulumboto ko makamanta haka. Abin nan da ya same ka ko da ba kai ba haka zai same ka. Ta yaya za a gane da akwai shi waƙiyyar a ƙas, da akwai wanda ba sa kiran wani Allah, ba sa zuwa gurin boka, ba sa zuwa gurin malaman tsubu, ba sa zuwa gurin malam boka, ba sa zuwa gurin ina yan ina da kare, ba sa yin wani sihiri, ba sa kulumboto, kuma Allah yana ciyar da su, yana shayar da su, Allah ya kare su daga musiba da matsaloli. Haka wannan ya isa aya kirikiri tare da kai da yan uwanka halittu. To kaga shi yasa mutum in yi kashe yin haƙuri sai ga takawa arzikin ya rage bai zo ba, sai ya je wurin wani Allah ya yi shirka. Wani kuma a sai ya ga musiba ko ga ta nan tunkara shi na ta yi, sai ya ƙi yin haƙuri ya je gurin wani Allah ya yi shirka. Hujja ta tabbata kan shi ta zunubi, in ya mutu yana shirkar nan Allah ba ya gafarta mishi, ya tsunduma kan shi musiba. Idan wannan aya tana nuna mana shirka, yi roƙon wani Allah shirka ne. Sannan kuma hannu tana nuna mana cewa da yake da suna shi kuma roƙo da yana ɗaukan ma'anar istighasa, shi yasa ma da ya kawo da addu'a da al-istighasa. Wannan yin hakan shirka ne, roƙon wani Allah ko kuma neman taimako ga wani Allah. Sannan kuma hannu ya nuna mace bayyana amfani abin da Allah ya rubuta sai ka same shi, sai ka same shi. Sai yasa ɗan uwa, mafi yawan mutanen da suke zuwa wurin wani Allah su roƙi wani Allah, wannan wani Allah mutum ne ko kuma gunki ne ko aljani ne ko kuma wani makamantan haka ko wata dabba ce, kamar da wasu irin su ɗan da sauran suke, wata dabba ce ko makamantan haka. To mafi yawan su wannan ba su da imani da alqada wal qadar.
Na'am.
In ka yi imani da alqada wal qadar, duk abin da ke faruwa a duniya Allah ya riga ya san da wannan abu kafin ya faru, ya zai faru a wani lokaci zai faru. Sannan kuma hallo Allah ya rubuta shi a lauhin mahfuz. Sannan kuma hallo Allah ya so wannan abin yake kaza wakana, kuma Allah ya riga da yake so, Allah ya san shi, Allah ya rubuta shi a lauhin mahfuz, kuma he Allah ya so yake wakana wannan abu. Kuma Allah ya riga ya karanta sai ya same ka, zai same ka, in baya samun ka ba ya taɓa samun ka. Shi da malamai suke cewa alƙalamin an rubuta duk abin da ya faru, an rubuta shi a lauhin mahfuz. Al'ilmu Allah ya san da shi. Sannan kuma hallo almashi'a, Allah idan ya so zai kasance. Wadda na hudun da ya ɗaukar da da mun sha kawo su ko guda hudun duka. Wadda wannan kenan shi ne mutum dole he ya kiyaye ya haƙƙaƙa imani da alqada wal qadar in yana so ya nisanta ya kiyaye fada daga cikin wannan musiba. Wannan aya tana nuna mana cewa yin imani haƙƙaƙa tauhidi yana tabbatuwa da sanin al-iman bil qada wal qadar. Allah ya taimaka, Allah sai mu kai. Kina wannan shine abin da ayan nan ta isar mana, ta nuna mana akan cewa mutum kai ya roƙi wani Allah. In Allah maɗauki sarki na face shi da wata cutarwa, babu wanda ya isa ya yaye mashi wannan cutarwa. Sannan kuma hannu da yake da suna in Allah ya nuface shi da wani alkhairi, babu wanda ya sa ya ture wannan falala da alkhairin da Allah ya nuface shi da shi. Domin Allah yana nufa wanda ya so da alkhairi daga cikin bayan shi, kuma Allah mai gafara ne mai rahama ne. Sannan kuma hannu ayar ta buɗe mana akan farko akan cewa kada a roƙi wani Allah. Wannan wani Allah bai isa ba ya amfanar da mutum, bai isa ba ya cutar da mutum. In mutum ya roƙi wani Allah ya yi shirka, ya zama azzalimi. Allah ke. Wannan shi ne da a taƙaice abin da ayar nan ta nuna mana. Sai kuma aya ta gaba ma ya kawo, ya ce fabtahu inda, kuma a haka ya fara muku.
وقوله تعالى.
Eh, yawwa, ni ma na haka ya kama, tare da cewa ya kamata ya kasance tun bidaya, tun farkon aya, ma'ana a farkon aya take, amma makaranta fabtahu inda Allah rizqa wa'buduhu washkuru lah Ilayhi turja'un. Wannan tana cikin suratul Ankabut. Farkon aya shine innal ladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Wannan shine farkon aya. Yayin mu fara mu fassarta tun da farkon aya. Ba da ce wa qawluhu ta'ala, da wada Allah madaukakin sarki, innal ladzina ta'buduna min dunillahi, lalle wanda kuke bautawa wanda ba Allah ba, kuma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqan, bai sai su mallaka muku, mallaka a gare ku, su mallaka muku arziki. La yamlikuna lakum rizqan, bai sai su mallaka muku arziki, daman kuma ba su da su. Gumki ne, wani wani Allah ne, mutum ne ko aljanna ne, ba su isa su mallaka muku arziki. Innal ladina tad'una min dunillah, kaga wannan yana nuna ce asara ce. Sai kuma an yi hani akan shirka ne, roƙon wani Allah, neman taimakon wani Allah akan ya kawo maka arziki, bai yi da arzikin baranta ma ya mallaka ba. Ya ce ya ka bashi kuɗi zai maka maganin za ka samu kuɗi, shi ma kiran buƙatar kuɗi yake.
Na'am.
Ya bar kuɗin ya taimaka maka in har shi yana da maganin zai baka kuɗi. Wannan kaɗai yake nuna cewa a har yau har gobe ba su zo su karyata wannan aya akan su hasa amsa kuɗi. Duk wani mai bokanci ko kulumboto ko wani wanda ake ce mai waliyin Allah bai isa ba ya ce ni ban na amsa kuɗi a gurin mutane. Kuda ko wani bai isa ba ya karyata wannan aya ce ni ban na amsa kuɗi a gurin mutane.
Na'am.
Kiriki za ga ana gudu wasu waliyan suna amsar kuɗi, ana cewa wani na wannan na wani ne, ana zano musu suna jin kuɗi.
Na'am.
Su ma bokaye ana kai musu, su ma malam boka ana kai musu, su ma gumakan coci in ka ta yi gumakai za ga ana ɗauko ana zubawa, duk da ba gumkin bai da hankali ne bayan ya ci wanda yake lura da gumkin ne yake ɗauka, shi ma yana buƙatar kuɗi, shi da yake kusan wanda yake.
Na'am.
Dole ne an kawo musu, basu da arzikin baranta su ba da. Kaga kuma za ku zo ku kawo musu akan rashin tunani da rashin wayewa. To amma za ga duk da haka za ka sani wasu mutane kwakwalen su irin kwakwalen tumakai ne, irin kwakwalen dabbobi ne, ba sa fahimta, ba sa gane. Kai za ka kawo mishi kuɗi kuma ga ya ce maka maganin samun kuɗi. Wani musiba ce, Allah ke. Kenan innal ladina tad'una min dunillahi, lalle wa'inda kuke ne kuke roƙon su, innal ladina ta'buduna, afwan, innal ladina ta'buduna.
إنما
A ki fara a iya muhallin shahid din da yake muke buƙata. Innal ladina ta'buduna min dunillahi, lalle wa'inda kuke bautawa koma bayan Allah ko kuke roƙon su, la yamlikuna lakum rizqan, basa mallaka muku wani abu na arziki. Dan haka ku je gurin mai arziki ya ba ku arziki. Fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a gurin Allah madaukakin sarki. Wa'buduhu, ku bauta mishi. Wannan haƙƙaƙa bautar, haƙƙaƙa bauta Allah shi zai ba ku arziki. Duk mutumin da yake buƙatar arziki, arziki na duniya da lahira, to ya haƙƙaƙa bauta Allah. In kun yi hakan, insha Allah Allah zai ba ku, ya ɗauki alƙawarin zai ba ku. Domin in kun haƙƙaƙa bauta, kun gode ma Allah, la in shakartum la azidannakum. To kuma a lokacin ana buƙatar ku ƙara yin godiya. Washkuru lahu, ku gode mishi. A nan gurin malamai suke cewa da aka ce washkuru lahu ba a ce washkuruhu ba, da akwai wata fa'ida. Washkuru lahu, ku gode mishi da ikhlasi domin shi Allah ne.
Na'am.
Washkuruhu kuma ku gode mishi da yawan ni'imar da ya ba ku. To a nan ana so ka gode wa Allah domin shi Allah ne ya ma ni'ima ko bai ma ni'ima ba. Barantana babu wani ɗan adam ɗin da zai ce Allah bai mishi ba ni'ima, shi ya halice shi. In kai musulmi ne, Allah ya shirye da kai zuwa ga addinin musulunci. Wa raditu lakum al-islam dinan. Kaga Allah ya yarda maka addinin Islam, addinin musulunci. Al-yawma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Cika ni'ima shine wannan addini. To kaga ka samu shiriya, ka gane tafarkin musulunci, duk abin da ka samu duniya ba bai kai ka wai wannan ba. Allah ya taimaka. Washkuru lahu, ku gode mishi. Ilaihi turja'un, zuwa gare shi ake maida ku gabaki ɗaya ranar tashin kiyama. Wannan gurin washkuru la, malamai suke cewa ashkuru shine ta'atul mun'im, kayi Wa mai ni'ima biyayya, ka yi wa mai ni'ima ba'a biyayya shine ashukuru. Allah ya maka ni'ima, ya baka ni'ima, ya baka alkhairi da lafiya, na arziki, na dukiya, na ƙarin ƴaƴa, na ƙarin ilimi, na ƙarin ci gaba a rayuwa, na lafiya, na rayuwa, na addini, na musulunci. To wannan wanda ya baka ni'ima ka gode mishi da mishi biyayya shine ashukuru. Malamai suka ce kuma hallo ashukuru ya tajalla fi salasa a'dha. Shukur, godiya ga Allah maɗaukin sarki, tana bayyana a cikin ababe guda uku. Na farko a cikin zuciya, da ƙudurin cewa wannan ni'ima ce Allah ya baka, gode mishi a zuciyarka, ka dinga hararo ni'ima ko da yaushe a zuciyarka. Sannan kuma na biyu bil lisan, ka dinga ambatan wannan ni'ima, ka dinga godewa Allah, kana aska, kana cewa alhamdulillah a bakinka. Kuma zo ka dinga wadi, kakka dinga cewa a kai mu wannan ɗan abin da na samu kuma Allah ya baka da makamanta haka. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, ka ambata ba ta hanyar alfahari ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya wadi, ya kasance yana faɗin ni'imar da Allah ya mishi ba ta hanyar alfahari ba. Yana cewa ana sayyidu walad adam yawmal qiyamah la fakhr, ni ne shugaban dan adam gabaki ɗaya tashin kiyama, ba alfahari ba ne, tahaddusan bi ni'matillah. To ka dinga ambatawa, sannan kuma ka dinga godewa Allah a bakinka. Wada aljawarih, malamai suka ce na uku shine a ga godiya Allah a gangan jikinka, kana wa Allah biyayya, kana wa Allah ibada, ƙarin godiya ta Allah ba sarki. Shi yasa aka shar'anta ma, aka shar'a ma absat amr. Duk wata ni'ima tana faruwa a lokacin kana alfahari, kana jin daɗi, kana farin ciki, ake so ka fara tabbaka godiya Allah da yin azkar. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah, Allahu akbar, da makamanta haka. Sannan kuma hallo a zuciyarka ma ka kudirce haka. Sannan kuma hallo aka shar'anta ma sujudu shukr da arwalla, babu arwalla, gabas ce ko ba gabas bace ba, guri mai tsarki ne ko ba guri mai tsarki ba ne ba, ni'imar nan tana zuwa ka faɗi ka yi sujjada ga Allah mai sarki. Abin da yayi kaɗan, abin da yayi kaɗan. Ta yaya za a yi ka gane abin da ya kaɗan? Musamman ɓangaren samari, ka je lokacin da ake faɗin jarabawa Ta baka an yi ko ta burebe ko makamanta haka, kan mai ihu, kan mai murgina cikin ƙasa, kan mai bugun ɗan uwan shi, kan mai zuwa ya cire takardun dan zaɓa murna, babu wanda zai tunano ya hararo ya faɗi a gaban jama'an nan ya yi risina ga Allah maɗaukin sarki wa Allah sujjada.
Na'am.
Ko kuma in ana ka iya cewa wayannan yara ne, bari mu gani su to su shiga jami'a, yau an gama su kenan ko makamantan haka, ka ga mutum ana faɗin darajar nan, an yi tsaye an faɗi matsayin da ya samu, ya waɗi ya yi sujjada ga Allah maɗaukin sarki, ya gode wa Allah, kaɗan ne. Da makamantan haka. Dawon ba ma magana in wajen aure ne, an gwamnati yake da sallah ma ba tsayawa ne sujjada an ba shi labari.
Na'am.
Wajen ƙarin aihuwa, shi ana cewa an aihu, tunanin musiba kashe kashen kuɗi, bayyana tunanin wannan ni'ima ce. Yani mutane duk sun mance da wannan. Kahin ya tunano godiya Allah, ya tunano wani wata buƙata shi. Ya ila illallah, shi ma mai baka sai ya ware tunanin wannan. To a ina ne ake godewa? Kaɗan ne, wallahi kaɗan ne. Allah ke godiya a zuciya, ka ƙudurce a baki da ambatan Allah da godewa Allah da bayyana wannan ni'ima ba ta hanyar alfahari ba. Sannan kuma hallo a gaggar jikinka bautawa Allah, daga cikin su sujudu shukr. Dan ma ana buƙatar ka ne, abin da yasa aka ɗauke ma arwalla ba ya kai arwalla ba, ana buƙatar tana faruwa ne ka gode wa Allah lokacin. Abin da yasa aka ɗauke ma ba ya ka kalli gabas ba, ana buƙatar cikin alfaharin nan da kake a lokacin za ka yi ta yi lada. Alhamdulillah, ana samun wasu ci gaba, ana samun wasu matasa suna tabbakawa, wasu za a ga suna tabbaka a gurin balo, a nan gurin da kaɗai suke tunanin ni'ima, amma gurin da ake buƙatar ni'imar da gaske gaske ba ya yi ba. Allah kiyaye. Almuhim da Allah taimaka, Allah sai alkhairi. Wannan hanya ce ta nuna godiya ga Allah maɗaukin sarki. Kenan wannan aya tana nuna cewa Ne bautawa wani Allah, wannan abun asara ce, shirka ce. Daga cikin bauta wani Allah, neman taimakon shi, neman agajin shi, ko kuma roƙon shi ya taimaka ma, ya ba ya ɗauke ma wata musiba, ko kuma ya biya ma wasu bukatu. Addu'a kenan yana cikin yani bauta wani Allah. Kuma hallo su wannan wanda za a nemi arziki a gurin su ba su mallaki ba arziki. Wani Allah nan gunki ne ko ma wane ne, mutlakan bai mallaki arzikin da zai baka, bal ma buƙata yake a gurin, ko kuma shi ma buƙata yake a gurin Allah in salihin bawa ne da gaskiya. Wada shi yasa mutum ya huta daga wannan musiba, fabtagu inda Allah rizqa, a nemi arziki a gurin Allah. Duk mai neman arziki nema a gurin ma'abocin arziki. Inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Allah shine ar-razzaq, mai ba da arziki, mai arzikin da yake ba da arziki. Duk wani arziki da ka sani a duniya ko a lahira, to Allah ne mai shi kuma shi yake ba da.
Na'am.
Ya ku a nema a gurin Allah maɗaukin sarki. Hada he Allah maɗaukin sarki kuma ya bayani akan cewa a bautawa Allah shi kaɗai lokaci ko to Allah taimaka, a bautawa Allah shi kaɗai, wa abuduhu, a bautawa Allah shi kaɗai, zamiri mai ɗaya, shi kaɗai za a bauta a haƙƙaƙa bauta Allah, a nemi roƙon, a roƙa a gurin Allah, a nemi agaji a gurin Allah. Ya wani aya take nuna kuma dan bugu da ƙari, in an samu ni'ima kada shirka ta zo ma ka ce a wane yana da yawan hauni, la, Allah ne, ka gode wa Allah.
Na'am.
Sannan kuma bugu da ƙari, kai wanda ka bauta wani Allah, ka nemi taimakon wani Allah, ka ne kai wa ka roƙi wani Allah, da kai wanda ka bauta wa Allah kai shi kaɗai, to ka san cewa dukan ku za a tada kuna tashar kiyama. Kai wanda ka bauta wa Allah shi kaɗai, sakamakon ka aljanna ne. Wanda ka roƙi wani Allah in baka tuba ba ka yi shirka, to Allah bai ya gafarta ma, wuta ce. Allah ke. Wannan shine abin da ilaihi turja'un take nunawa, za a koma gurin Allah, sakamako a gurin Allah. Allah kuma ya bayyana wata aya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta a yi mashi shirka, amma yana gafarta abin da bai kai ba shirka. Amma shirka in mutum ya mutu akan ta, Allah baya gafarta. Qat'an Allah ke. Insha Allah kenan nan gurin za mu tsaya. Kenan wannan babi na babu min shirki an yastaghitha bi ghayri Allah aw yad'u ghayrahu. Mun karanta ayoyi guda biyu wanda suka zo daga cikin su, sauran ayoyi muna iya bari insha Allah da dalilan da za su zo muna iya bari insha Allah sai darasi na gaba insha Allah sai mu tashi a kansu insha Allah. Na'am.
Yanzu kamar mutum yana haka abin da ba kamar yana saɓon Allah.
Na'am.
Sai kamar sai aka samu wani ya ce mashi, don Allah ka taimaka ka bar wannan abu da kake yi. Sai ya ce shi kuwa to zan bari amma dan kai.
Ba dan Allah ba.
Eh, amma shi
Eh, shi ne ba mutum ne yana saɓon Allah.
Shirka ce
Yawwa, mutum ne yana saɓon Allah, sai aka ce wani dan Allah ka bari, ka taimaka ka bari, ko kuma wani dan Allah ka bari. Sai ya ce to zan bari ne dan kai, kenan ba dan Allah ba yake nufi ko?
Na'am.
To bai dace ba wannan lafazin mummuna.
Na'am.
Zan bari dan Allah kuma ta dalilin nasiha nan da kawai.
Na'am.
Na'am.
Wannan yayi. Amma zan bari dan kai kuma kai an ce ma dan Allah ka bari, kuma lokaci ya kai muƙabala dan wani Allah zaka bari, kenan da akwai matsala. Kenan mutum lafazin da ya kamata ya faɗi ya ce zan bari dan Allah ta hanyar wannan nasiha da kawai, saboda kai ka faɗakar da ni, da ka faɗakar da ni na tuna Allah na bari dan Allah da ka faɗakar da ni da ni shi. Kenan wanda ya kamata, wannan shine lafazin da ya kamata. Kenan shi yasa shirka tana yawo, karamar ta ko babbar tana yawo a bakin mutane da dama. Allah ke.
Ko kamar za a kiranta shirka karama ko kuwa?
Shirka karama na in ya kudirce, yani in ya kudirce cewa, in bai kudirce cewa ba wannan wani Allah ya cancanci, yana da damar da za a iya barin wani abu dan shi kamar yadda ake barin wani abu dan Allah, to wannan shirka ce. An bai kudirce haka ba, kawai ya faɗi ne irin a al'ada a baki, to shirka ce karama, wajibi ne a nisance ta, ko kuma wasila ce zuwa ga shirka. Na'am. Rantsuwa da wani Allah shirka ce karama idan mutum bai kudirce cewa wani Allah nan ba kamar Allah yake. Amma in mutum ya kudirce cewa wanda na rantse Da shi ɗin nan wanda wani Allah ne, matsayin su ɗaya da wani Allah, girman su ɗaya, shi yasa na rantse da shi, to wannan shirka ce babba mai hudda mutum daga musulunci. Amma dai umuman dai malamai suna cewa rantsuwa ga wani Allah shirka ce karama. Suna ne idan ba ta shiga ba cikin ƙuduri, ba ina ba shiga ba cikin zuciya. Amma in ta shiga cikin zuciya, ka kula cewa wannan wani Allah girman su ɗaya, darajar su ɗaya, matsayin su ɗaya da Allah, to wannan shirka ce babba, Allah ke.
Kenan kamar masu rantsuwa da annabi haka.
Eh, da makamanta haka duka, da shi wandai da takwaran kwatsa wadda ta shahara a Damagaram, bakin maciji a yankin Maradi, da doguwa da sauransu. Wasu kuma za a ga na rantse da nonon ma'ayyata, kuma nonon da ya sha. Wannan tana yana yawaita, amma yana yawaita. Allah ke Allah sai mu gani abinda muka faɗi dai, Allah sai ya cikin mizan nasu haka kuma abinda muka na kuskure Allah gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Wai wace askar ake wajen sujada na godiya?
Na godiya Allah, a yadda kake yin sujjadar nan, wannan sujjada ta cikin sallah ita ce al'umma. Sujjada ta cikin sallah ita ce al'umma. Azkar inda kake a sujjada ta cikin sallah suna da yawa, mabambantan juna ne, ko su za ka yi a sujjada da take a matsayin sallah ce. Sujudu shukur, sujudu tilawa, sujudu sahwi, duka wannan su za ka yi. Wannan azkarin da kake a cikin sallah na sujjada sallah su ne za ka yi a sujudu sahwi da sujudu shukur da sujudu tilawa, duka su ne.
Kamar kabbarar da za ka yi ta fara ita ce.
Eh, Allahu akbar kai tsaye za ka yi zuwa ga sujjada. Wada wannan shi. Allah taimaka, Allah sanya.